An fahimta? To sihiri musiba ne. Wala ku yawaita zikirin Allah. Wannan din yana da yawa, kuma na ga lokaci yana hararo mu, kuma ga wasu suna ta rubuto tambayoyi. Ɗazu na yi wani magana akan abin da ya shafi maganganu da wasu suka yi akan wasan Hausa. Wani ya fito ɗazu, karatun bai shiga ba ne, shi na ce to na zo zan sake maimaita saboda mutane su ji tsoron Allah. Kai na ga ka sake bidiyon mako da wani bayani, na ce to ni dai na ga ana ta rubutu ana cewa ne ya ce kaza, na ce ni dai ba zan ce komai ba sai na ji bayanin da kunne na. To ina ciki zaune kawai sai na ga bayanin wai bai kamata a riƙa gina islamiyu yanzu ba, a riƙa gina masallatai, ba buƙatar gina masallatai da islamiyu yanzu. Kudin da ya kamata a gina masallatai da islamiyu a zuba su a harkan fina-finai. Haka ya faɗa wallahi. Ɗaya daga cikin 'yan fina-finan ne da ake cewa wai suna wai saboda a cikin harkan fina-finai akwai karantar da tarbiyya, ana koyar da abubuwa. Ina rantse muku da Allah, ina so in baku wannan assignment din. Shi wannan mutumin da yake wannan magana, ku ce mishi ni na ce mishi shi wawa ne, shi wawa ne, bai san komai ba, daƙiƙi ne, jahili ne. An fahimta? Daƙiƙi ne, jahili ne. A assignment da nake so in baku, dan Allah ku je ku duba yawan matan da suke harkar fim yanzu. Zaurawa sun fi yawa ko ba su fi yawa ba? Eh? To me yasa, me ya hana su zaman gida aure suka zo suka kama fim? Ka ce kai fina-finai ya hana su zama aure. Kuma duk macen da ta kama harkan ko ta yi aure in budurwa ne sai ta fito. Haka ne? Sannan ka zo ka ce mana kana karanta da tarbiyya saboda kai ɗan iska ne. Allah ya shiryar da kai. An fahimta? Sannan da na gaba ake kallon wa ake gane zurfin ruwa. Kwanan nan akwai wata wanda aka hira da ita, ba sai na faɗi sunanta ba, a BBC Hausa. Duk wanda ya kalli BBC Hausa shafin su na Facebook, kwanan nan sun hira wata da shahararriyar fim wacce ba ta fim ɗin yanzu, amma a ba ta bari. In kuka kalli fuskanta ta tsufa sosai malam, ta kolike, ta mole, alamun tsufa duk ya bayyana a fuskanta. Amma fa wa'inda suka yi harkan fim ɗin a da har yanzu suna nan suna cin gashinsu, mazan kenan. Yake zan basa cewa ke rayuwar ki ragagga ce. Ga wayanda suka yi harkan fim da su sun tsufa, sannan sun ɗebo ku ku yara za su ƙara ƙarasar da ƙuruciyanku, saboda ku wawaye ne, kun je kun mayar da kanku saboda kuna neman abin duniya. Sannan irin wannan harkar lesbian bai yawa ba sai da harkar fina-finan nan suka fullo. Harkan wannan maɗugo kenan ko? Haka nan harkar luwadi, haka nan harkar zinace-zinace, duka bai mamaye arewa ba sai da fina-finai suka yi yawa. Haka za a ga su fito su yi ta tona-tona asiri, wacce ta ce wacce ta neme ta a harkar les, wannan ya neme ta. A kwanaki fa har aure wasu suka yi. Aure mai suka yi, wai auren mutu'a. Yar fim ne da ɗan fim suka yi ta tona ma kansu asiri. Ba a san lokacin da suka yi auren ba, amma bayan ta fashe ta ce ya mata ciki ko menene menene haka dai abu, something like that. Da dan kai in baka san wannan ba, mun mahaukata ne zaka zo gaya mana cewa wai gwara a kwashe kuɗi a zuba a fina-finai, saboda mutane duniya ta zo ƙarshe, an maida addini. Kun ga yadda suke kallon addini yanzu. Wanda zai faɗi wannan magana, kana sa rai ya ciro rabi ya ba ma addini, ma addinin aikin? Kana sa rai a nemi taimako a masallaci ya bayar? Kana sa rai a nemi taimakon karanta buɗe makarantu ya na islamiyya? Cewa ya fa duk kuɗin da za su harkar islamiyya a gina, a sa shi a harkar industry masu ya fi muhimmanci. Wallahi wannan kalman kusan ridda ce in bai sani ba. Kusan ridda ce nan muka karanta da ku cikin littafin Alkaba'ira. Kusan ridda ce. Amma magana ku ce wai tarbiya kuke koyarwa, kai ka zo kana irin wannan maganan ka ce wai kaza kaza, wa ya mutu ya tashi, ai kaza kaza kaza, tarbiya kuke koyarwa. Duk ba mu san bala'i ba sai da ku fito da wannan harkar taku ta fina-finai. Duk gashi nan mata sun kasa zaman gidan aure. Kwanan nan wani sai da ya fito ya magana akan mata shi da ta gudu, ta bar, ta gudu daga gidan aure ta koma harkar fim. Ya zo yana wannan, na ga bidiyon yana cewa wallahi matar shi ce wa ya mutu wa ya tashi, yana cewa tunda ta shiga har ta bi harkar fim shikenan ta rabu da shi, ta samu shiga shikenan. Ga sunan suna nan suna harkan da mata ta shahara, an haska ta a duniya an ganta, sai bulum sai ku daina ganinta. Ina take? Ta zama karuwan babban wani dan siyasa.
Matsayin da suke da su a ƙasar nan, ko malamai ba su da shi. Da za ka je ka taɓa ɗayansu, ka ce za ka yi rigima da ita, ka ga manyan mutanen da za su taso maka. Za ka sha mamaki wallahi, manyan mutanen da za su taso maka a kansu ɗin. Da saboda haka mu mun san ku kar ta san kar abin nan da kake, ko ka ji tsoron Allah ko kuma maka addu'an tsiya cewa billahi lazi. Haka ku gaya mishi, ya san kanshi, ba sai mun faɗi sunan shi ba, ya san kanshi, ya san kuma da shi muke yi. Harkar addini ba harkan wasa ba ne. Hal hadisi ne annabi ya ce ahabbul biladi ila Allah ne masajiduha, mafi soyuwan wato ainihin wuri a wajen Allah shine masallacin garin. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, mafi kyaman gari a cikin abin da Allah ya fi kama a garin shine kasuwan garin. Harkar industry nasa kasuwanci ne, Allah ya kyamace shi. Duk wanda zai zo ya baka halaccin harkar fim, ƙarya yake yi. In da irin wannan ƙazantan ne da suke, wala bai halatta ba. Kuma shi wanda zai je ba su halaccin su je su yi din, ai sai ya zo ya kawo mana hadisin ko aya da ta haramta halatta musu abin da suke yi. Allah ya shiryar da mu. Kamar wani ya rubuto tambaya ko?
Amma na fahimta.
Me ya ce?
Yana neman barin addu'a, wani ya ɗau nauyin karatun yashi.
Masha Allah. Ya ce yana neman bara addu'a, wani yawa ya ɗau nauyin karatun yashi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka, ya taimake yarta ka, ya ba ta abin da take buƙata na ilimi. Sannan Allah ya yawaita mana ire-iren masu ɗaukan nauyin ilimi na wanda suke gajiyayyu. Shine abin da ya kamata mutane su riƙa yi. Ko shakka babu, ɗaukan nauyi na mutane don su yi karatu, mutanen nan ba na tsammanin in sun saso sun zama wani abu su manta da kai. Shine abin da ya kamata a riƙa yi tsakani ga Allah. An fahimta? Ba wai wani ya dan wani ko yar wani ta lalace mu je mu zauna mai ta zagi muna cewa wacce ta lalace. Wani gudunmawa ka bayar kafin ta lalace? An fahimta? Shine abin da ya kamata mutane su duba. Wani gudunmawa ka ba mu wani kafin ya lalace? Shine abin da ya kamata ka tambaye kanka, ba wani ya lalace kaza kaza ba. Kana da wani abin da ya kamata ka taba kakaki, ka ce daga kai sai 'ya'yanka. Kuma duniyar nan da kake ganin ta, baka san wanda zai taimake ka ba. Akwai wanda zaka je ka ɗauki nauyin, ka ɗaukan nauyin yaran naka su juya maka baya, wanda baka yi tsammani ba a ducan duniya ya zo ya kula da kai. Hakan yana shi faruwa so bila adadin. Da haka muna roƙon Allah ya taimaka ya saka ma wannan ko mutumi da alheri. Muna addu'a ga malamanmu guda biyu da ba su da lafiya. Malam Hussein Alfa bai da lafiya, kowa ya sani yana fama jiki. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ba mu Malam Hussein Alfa lafiya, ya sa kafara ne cikin wannan rashin lafiya da yake. Malami na biyu akwai Malam Musa Kafancan, wanda kowa ya san mujahidi ne wannan malami. Akwai ƙoƙari, kowa ya san Malam Musa Kafancan da abin da ya shafi harkan addini akwai tsayawa tsayin daka. Ina fata an gane. Da yana daga cikin mutanen da na sani a garin nan bayan mahaifina sai shi, wanda na san suna da tsayin daka kan harka ta addini. Duk inda za ka je ga abubuwa na ci gaban addini da ƙoƙarin nema matasa abin da za su dogara da kansu. Baran manta ba lokacin da na je na yi karatu na dawo garin nan. A lokacin na ta ƙoƙari in ƙara komawa Kaduna in je in ci gaba da zama a can, duk da na kama wani mataki na karatu. Yana daga ciki shine sanadin riƙe na zauna a garin nan. Shi ya riƙe ne ce kai ka dan zauna dai mu samu dai wani abu da ba ka samu dai ka riƙa yi ne saboda dan abubuwa na makaranta a ci gaba da kula da su. To shi ne gaskiya sanadin da ya hana ni koma Kaduna ci gaba da karatu gaskiya. Ba wai yana nufin cewa ya hana ni ci gaba da karatu ba, a'a, kar in koma can zauna nan, tunda abin da na samu a can alhamdulillah, kuma har yanzu muna zuwa muna yi. Ƙarshen watan nan ma Allah da za mu sake tafiya. To saboda haka muna addu'a na alheri da fata alheri, Allah ya bashi lafiya. Allah ka bashi lafiya, ka sa ka fara ne cikin wannan rashin lafiya da yake yi. Sannan akwai Alhaji Abdurrahman da mahaifinsa bai da lafiya, wanda kwanaki ya dan ɗauki nauyin siyo wasu littafai daga cikin littafan da muke karatu da su. Mahaifinsa ba shi da lafiya shi ma. Muna roƙon jama'a su sa mahaifin nan nasa addu'a, Allah ya ba shi lafiya, ya sa kafara ne. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen musibin da muke fama da su a Najeriya. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen abubuwa, ya kawo mana sauƙi cikin musibin da muke fama da shi. Duk ta'addancin da muke fama da shi a cikin arewacin Najeriya da ma inda musulmai suke baki ɗaya, Allah kawo ƙarshen shi. Daga ƙarshe mutane za su so su je su ce wai batun muƙabalan Abdul Jabbar ina ta kwana. To gaskiya ana nan babu gudu ba ja da baya, sai an yi.